Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Ran nan ma fa haka ya samu matan nan ya rinka dukanta. Ni ta kira wayarka nake bayani, sai ni na je na ɗauke ta na kai ta kemis.
Ana ji, yanzu ka tafi ku kama shi. Ku kama shi a kai shi mahukuntar molokan ku. Ku nemo yara su kamo shi, ku yi man mugun jakuna sai ya fahimci darajar mata. In ya ba wa matarsa haƙuri sai a daidaita, in bai bata ba ko ma me za a yi dai lalle ya fahimci kuskuren da ya yi. Ni zan buɗa nan tunda Zura tana da lambarsa. Zan kira ka duk inda nake, bari in tarfa shi.
Zalima soyayya, ni da ke.
Mai gida, mai gida.
Wai menene mutum zai fita kuma ba za a bar shi da daɗin rai ba?
Haba mai gida. Jiya fa ka shigo, ina son magana da kai. Ka nuna min cewa kana da uzururrukan da za ka yi. Na ƙyale ka, daga ƙarshe ma kwanciya kai kai baccinka. Shine yanzu na biyo ka ko kana da lokacin da za mu yi magana?
Kowace magana za mu yi ne gaba ɗaya kika uzura mun akai?
Kana ganin zaman mu da kai a haka zai yiwu? Kana matsayin mijina, ina matsayin matarka, amma ga baki ɗaya baka da lokaci na?
To menene matsalar ki na?
Haba mai gida. Duk lokacin da ka dawo ka tarar da ni a kwance a kan gado, a ƙasa kake kwanciya. Baka tunanin hakan zai iya jefa ni a cikin mawuyacin hali?
Kinga.
Haba.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta, ni na sani wagga duniya.
Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Babu wanda zan kai wa kuka na sai kai. Kai kaɗai ne kake yadda kake so a lokacin da ka so. Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Ya Allah, na yi tawassali da sunayenka tsarkaka akan ka fitar da ni daga cikin wannan matsalan da ban san mafarinta ba.
Ban san menene ummul aba'isin faruwanta ba. Ya Allah, kai kaɗai ne wanda babu wani ɓoyayyen abu a wurinka. Ya Allah, kai ne ka sa abin da yake faruwa a baya da kuma wanda zai faru a nan gaba. Ya Allah, ka kawo min ɗauki bijahin nabiyin rahmati.
The MTN number you are trying to call is currently switched.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi har ka tsorata ni.
Kin tsorata ko kina tsammanin wani abu ne?
Tsammani kuma? A'a, ni ma na tsammanin komai. Kawai dai ban ji sallaman ka ba sai ka tsorata ni.
Azura, ni mijinki ne. Amma na lura kwana biyu nan duk kin canja.
Ban gane me kake nufi ba.
Kin gane sarai, kin san me nake nufi, Zura. Na lura kwana biyu nan kina yin abubuwa wanda suke ba su dace ba, kuma bai kamata ki kanki sanin kanki ne yin hakan bai kamata ba, saboda zai iya kawo matsala a tsakanina da ke.
Haba kai ko banda kai da abin kawa nake da shi sama da kai. Me kake tsammanin zan ɓoye maka?
Ta gaskiya ni dai zuciyata ta fara rawa. Kuma kin ga ina tsoron kar ta fara sani in fara zargin ki, maganar gaskiya. Kin gani ke matsalar ki kenan. Yanzu ba dama a ce in ganki da wani abu ba daidai ba na miki faɗa, shi kenan sai ki ɗau fushi. Ba haka ake yi ba ai. In ban gaya miki wa sai gaya miki? Yana da kyau ki yi tunani. Ba haka ake rayuwar aure ba, Zura. Ki yi tunani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata Waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku, za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan, ka je nan, baka samu biyan buƙata ba. Ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Zalima, zalima.
Kai ji mana.
Wani?
To kaga wani a gurin ne. Tambayar kalami ce wani wannan kake ta yi. Alhaji. Na ga uwa gidan nan za ka shiga.
Eh, nan zan shiga, nan nake aiki.
In ka shiga, ka ce wa Hajiya Zuhura wanda ta bari a waje ya zo yana jiranta.
Ah, malam, waye kai?
Ba a gidan ka ce kake ba?
Eh, a gidan nake aiki.
Ah, kawai ka gaya mata, ka ce mata Abdul ne.
Ok, ko kai ne dan uwan nata da kake karatu a waje?
Ne ba shi ba ne, amma dai nema ɗan uwanta ne mafi kusanci. Bugu da ƙari kuma abokin arziki.
Kaga malam, ya ba shi ba sa alaka ce in maka magana da Hajiya.
Kai, ka shiga ka gaya mata abin da na gaya mata. Idan ka shiga ka fito baka gaya mata ba, sai na saba maka kamar shiga. Ka ƙare min gaddama, yau ka fara gani. Ai sauri.
A gurina. Me yasa kuma yake tambaya ta menene tsakanina da Hajiya Zuhura? Abubuwan akwai sarƙaƙiya a cikinsu. Jiya da daddare Hajiya ta kira ni, ina bacci ban samu na ɗaga wayarta ba. Yau kuma ga wannan mutumin ya bayyana yana neman rayuwata. Kuma duk burinsa bai wuce ya san me tsakanina da Hajiya Zuhura ba. Na kira wayarta amma ta ki ɗaga, ballantana mu yi magana. Daga ƙarshe kuma ta rufe layi na ga barin shiga wayarta. Amma yanzu abin da ya kamata na yi, kaya ya kamata na je gida na canza, saboda gayan nan ko da zai kuma hange na kar ya gane ni ne. Lallai dole yau in dawo, ko da gidan Hajiya Zuhura zan ci, lallai sai na ganta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah? Kai! Ɗan iska, ina ne kai?
Ni fa Alhaji ba haka.
Kai ki ki mutane shi don ubanka. Ya kawai zaka zo cikin gidan mutane ka zo ka zauna akan kujera kana danne danne da waya. Gidanku ne? Dan iska, ina ne nake tambaya ka kai? Irin wannan sai ka zo cikin gidan mutane ka zo ka zauna akan kujera, sai ka ce gidanka? Idan ka je ka ga abin da bai kamata ka gani ba fa. Hajiya, kin gani ko? Duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke zama a cikin gidan. Kina gani dai ko? Za ka fita ko sai na make ka tukunna?
Ni fa Alhaji ba haka kawai na shigo maka gida ba. Wani ne a ƙofar gida ya zo da tsaleliyar mota. Ni motar ma ban taɓa ganin irin ta a gidan nan ba. Ya ce in zo in yi masa magana da Hajiya.
Ni kuma?
Kamar sallama da Hajiya.
Ya ce wai dan uwanta ne, ni ko ban taɓa ganin sa ba, ban san shi ba.
A ina yake?
Nan ma ka gani Alhaji. Wata muguwar shaƙuwa mu a nan wajen. Saura ma kaɗan ya kashe ni.
Waye zo neman ki kuma da babbar mota?
A'a, wannan wace irin tambaya ne bacin ga wanda ya kasa ƙoran ni kuma zaka zo kana tambaya na. Ba ni da masaniyar komai akai.
Alhaji, ai har yanzu na ƙofar gida bai tafi ba, za mu iya zuwa gan shi.
Yana nan? Je mu ga waye.
Hello?
Na zaci ba za ki amsa sakona ba.
Kaga Abdulaziz, ka tsaya ka saurare ni da kyau. Ta ya za a yi ka turo min wannan lusarin mutumin ya zo ya faɗa min saƙo a gaban mijina? To dai gashi na yanzu shi da shi sun kamo hanya za su fito waje su zo su same ka. Kada ka sake ya ganka domin ka san akwai kullun da muka daɗe muna kullawa. Ya taɓa ganin fuskanka a baya, yanzu yana ganin ka duk wannan kullun ya riga da ya kunce.
Sai ni ba wani jin tsoron bajinki, me zai mun?
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima. Zalima, zalima, zalima.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ikhwatul iman.
Kamar yadda kuka sani, ni ba bako ne a gurin wasu ba, wasu kuma bako ne a gurin su.
Nagwale Traditional Medicine.
Ta taho muku da albishir.
Sannan kuma mun zo da kyakkyawan niyya gare ku al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Kuma ba ma takama da komai sai dai muna takama da ikon Allah.
Na farko muna ba da magunguna, magani duk wanda ka zo insha Allah in dai matsala ce ta jikin ɗa namiji ta wajen ɓangaren ƙarfin maza, ta wajen ɓangaren man power, alfarma annabi da alƙur'ani, idan aka zo gurin mu ana dacewa.
Ina mai fama da ciwon istimna'i?
Wato zinar hannu. Insha Allah in dai aka karɓa duk wata matsala ta wasa da gaba da ya janyo maka ko kankancewar gaba ko saurin kawa ko yawan mantuwa ko hana haihuwa, insha Allah duk inda mutum yake muna aikawa.
Nagwale Traditional Medicine ba iya maganin maza ya tsaya ba, har da na mata ma. Ina matan aure, ina zawarawa waɗanda suke so su dawo tamkar 'yan mata, ina 'yan matan da kuka kusa aure. Ku garzayo Nagwale Traditional Medicine domin samun ingantattun magungunan mata.
Sannan muna da shago a jihar Jigawa, muna da shago a cikin garin Kano. Muna daidai da gidan man Total, muna kallon Hoki Police Station. Duk wanda ya zo insha Allah zai same mu.
Muna da branch a Jigawa, a Babura Local Government. Sannan muna aika magungunan mu a kowane gari da kuma kowace ƙasa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.